Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan daren na yau Talata, 18 ga watan Afrilu, shekara ta 2023.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Ni ce Amina Buhari Auna tare da Aisha Ma'azu da sauran abokan aiki. Muke gabatar muku da wannan shirin a yau 18 ga watan Afrilu na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Aisha ɗauke da kanun labarai.
To Amina, Amurka ta buƙaci ɓangarori biyu da suke faɗa a Sudan su daga tsagaita wuta. Taron ministocin ƙasashen waje zai share fagen babban taron shugabannin ƙasashen G7 a watan gobe. Ministocin wajen G7 sun ayyana mamayar Rasha a Ukraine a matsayin babban take dokar ƙasashen duniya.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa hukumar zaɓen Najeriya ta INEC ta miƙa batun binciken kwamishinanta na zaɓe a Adamawa, Barista Ari Hudu, da babban sufeto 'yan sanda Baba Usman Alkali don ɗaukar matakin da ya dace na doka. Sannan za ku ji cewa wasu 'yan jam'iyyar PDP a jihar Adamawa sun yi zanga-zangar lumana domin nuna rashin jin daɗinsu ga hukumar zaɓe ta INEC. Bangarorin biyu da ke da wato da suka shafa kwanaki 4 a Sudan suna gwabza fada a tsakaninsu sun sanar da tsagaita buɗe wuta. Bangarorin biyu suna fada da junansu ne game da jagorancin ƙasar. Muna kuma tafe da shirin noma da kuma kaɗan daga cikin ra'ayoyinku da kuke aiko mana ta imel. Amma kafin nan bari mu fara kawo muku labaran duniya kashi na farko.
An sauraro, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya buƙaci shugabannin ɓangarorin Sudan masu faɗa su tsagaita wuta bayan da alƙalman waɗanda suka mutu ya tasamma 200. A yau Talata ne Blinken ya ce ya tattauna da shugabannin ɓangarorin biyu masu faɗa rana ɗaya bayan da aka auna wata tawagar jami'an diplomasiyar Amurka a Sudan. Ya ce babu wanda ya yi rauni, to sai dai ya ƙara da cewa lamarin ya daɗa ƙarfafa buƙatar da ke akwai na a tsagaita wuta cikin gaggawa. Blinken ya ce a tattaunawar da ya yi a wayar tarho da Janar Hemedti, wato Muhammad Hamdan Dagalo, wato jagoran RSF, da Burhan Abdul Fattah Abdulrahman, shugaban dakarun SAF, ya tabbatar musu da cewa san ba za su amince da kai wani hari akan jami'an diplomasiyya ba, yi musu barazana ko sanya wani cikin haɗari. Za a ci gaba da gudanar da bincike akan wannan al'amarin, ya ce. Kiran da Sakatare Blinken ya yi wa 'yan Sudan ɗin biyu masu adawa da juna ya kasance ɗaya daga cikin irin wannan kiranye-kiranye daga ƙasashen duniya na zaman lafiya a ƙasar da ke arewacin Afirka. Wata sanarwa da ministocin wajen G7 waɗanda suka gana da wato Karuizawa a Japan suka fitar a yau Talata sun yi alawadai da faɗar da suka ce ya sanya barazana da tsoro ga lafiyar fararen hular Sudan, sannan yana ƙoƙarin raunana wato raunana yunkurin dawo da Sudan ta farkin demokuraɗiyya. Duka ɓangarorin sun wato sojin biyu masu faɗa da ke neman Sudan ta kasance ƙarƙashin ikonsu a jiya Litinin sun ce sun samu wasu nasarori a yayin da alƙalman waɗanda suka mutu daga rikicin ya zarta 180 a daidai lokacin da suka yi waya da Washington da ƙungiyoyin ƙasashen duniya daban-daban akan gaggauta tsagaita wuta. Ministocin wajen ƙasashen wato ƙasashen G7 sun yi alawadai da yaƙin Rasha a Ukraine, sannan sun bayyana buƙatar da ke akwai na samun zama da China domin tattauna batun kalubalolin da suka addabi duniya yayin da suke kammala ganawarsu yau Talata a Japan, yayin da suka ayyana mahimmancin aiki tare da China a game da al'amuran da suka jibinci sauyin yanayi da tsaron lafiyar duniya. Ministocin sun bayyana damuwa a wani sakamakon taro na haɗin gwiwa a game da ayyukan China a gabashi da kudancin teku da kuma matsayarta a kan Taiwan. Suka ce muna jaddada muhimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk faɗin zirin Taiwan a matsayin wani al'amari da ba za a iya kauce masa ba kan batun tsaro da ci gaban al'ummar ƙasashen yamma. Kana akwai buƙatar warware dukkanin matsaloli a faɗin zirin cikin lumana, ministocin suka ce. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce a tattaunawarsa da takwarorinsa daga Burtaniya, a Canada, Faransa, Jamus, Italiya da Japan cewa akwai ban mamaki da haɗuwar tasu a game da China da kuma abubuwan da aka yi domin shawo kan waɗannan batutuwa. Rasha ta ce a yau Talata shugaba Vladimir Putin ya ziyarci yankunan Ukraine da suka hada da Kherson da Luhansk, inda ya samu rahotanni daga kwamandojinsa. Fadar Kremlin ya fitar da wani bidiyo inda Putin yake faɗawa kwamandojin nasa cewa yana da mahimmanci Wato yana da mahimmanci jin ra'ayoyinsu kuma samun musayar bayanai. Kherson da ke gabashin Ukraine sannan Luhansk a kudancin ƙasar suna daga cikin yankuna biyu da Putin ya yi ikirarin cewa ya koma ƙarƙashin ikonsa a watan Satumba, cikin wani mataki da taron wato da taron kolin Majalisar Ɗinkin Duniya ta amincewa da shi. Mashawarcin shugaban ƙasar Ukraine, wato Mykhailo Podolyak, bisa dukkan alamu a game da batun ziyarar da Putin ya yi a shafinsa na Twitter, ya yi rubutu a game da shugaban na Rasha cewa yankunan da aka mamaye lalatattu domin more laifukan da ya aikata akan kwari na ƙarshe. Kazalika, a yau Talata ministocin wajen ƙasashen G7 sun fitar da wata sanarwa ta haɗin gwiwa inda suka ayyana mamayar Rasha a Ukraine a matsayin babban take dokar ƙasashen duniya, sannan suka buƙaci Rasha ta yi gaggawar janye dakarunta ba tare da wata buƙata ba. Ana sauraron labarin ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, a gaida Aisha. Kafin mu kawo muku ci gaban labaran, bari mu duba taskar rahotanninmu. Hukumar zaɓen Najeriya ta INEC ta miƙa batun binciken kwamishinanta na zaɓe a Adamawa, Barista Ari Hudu, ga babban sufeto 'yan sanda Baba Usman Alkali don ɗaukar matakin da ya dace na doka. Hukumar tun farko ta dakatar da kwamishinan don samunsa da laifin ayyana sakamakon zaɓe ba tare da hurumin yin haka ba. Wakilin Abuja, Nasiru Adamu El Hikaya, na ɗauke da ƙarin bayani.
INEC dai ta gana da dukkan masu ruwa da tsaki na lamarin zaɓen na Adamawa don shirin sake komawa tattara sakamakon biyo bayan hatsaniyar da ta auku, inda magoya bayan 'yar takarar APC Aisha Binani ke nuna gamsuwa ga ayyana su a matsayin waɗanda suka lashe zaɓe, yayin da ɓangaren gwamnan jihar Umar Fintiri na PDP ke cewa an yi musu murɗiya. Jami'a a sashen labarun hukumar, Zainab Aminu, ta ce hukumar na ɗaukar dukkan matakan da suka dace bisa dokokin zaɓe don tabbatar da adalci.
A hukumar zaɓe ta ƙasa mai zamar kanta ta rubuta wa Inspector General na 'yan sanda a wasiƙa da ke buƙatarsa da ya bincike na gaggawa da kuma gurfanar da shugaban hukumar zaɓe na jihar Adamawa, Barista Hudu Ari, idan har aka same shi da laifin da ya cancanci yin haka. Ta kuma buƙaci sakataren gwamnati na ƙasa da ya ja hankalin hukumomin da ke da alhakin naɗa su shugabannin hukumar zaɓen kan wannan mummunan ɗabi'a da shugaban hukumar zaɓe na jihar Adamawa ya aikata, ta kuma ɗauki mataki na gaggawa a kansa. Za a ci gaba da tattara sakamakon zaɓen nan ba da jimawa ba, amma da zaran wanda yake da alhakin yin hakan, wato returning officer da aka naɗa domin tattara sakamakon zaɓen na jihar Adamawan, ya sanar da lokaci.
Duk da gamsuwa da dakatar da kwamishina Hudu Ari, wakilin gwamna Fintiri a ɗakin tattara sakamakon, Dr. Ed Hong, na buƙatar ɗaukar matakan shari'a kan kwamishinan.
To ko za su bi, amma ni na ɗauka kan cewa saboda wannan na farko yayi ga ɗayan sanda sun kama shi, yana gidan kurkuku, ana ci gaba da bincike a tara sauran abin da ya faru da wannan zaɓen, daidai ya zama alama ma mutane a gaba. Abin da yasa kake ganin kasa bai ke taɓarɓarewa shine kowa yana yin abin da yake so ya kwana lafiya. So in wani yau an yi ma zaɓe a Adamawa, ba gama ida tattaro zaɓen ba aka rantsar da wani. Kaga wata rana ba za a yi ma zaɓe ba sai a rantsar da wani. Haka ne abun a gaba gaba ne yake lalacewa, so dole a ɗauki mataki babba.
Magoya bayan Binani a Abuja na musanta zargin ba da toshiyar baki ga jami'an zaɓe bisa wani faifan bidiyon tuhuma da ke yawo a yanar gizo. Bara'atu Garba Yusuf na kan gaba masu nuna Aisha Binani ba ta yi wani abin da ya saba doka ba.
Shin da kowa ya gan shi haka muka gan shi a media, an yi wasan kwaikwayon, amma wani abin da hankali ma ba zai ɗauka ba. Ba wani kwakwaran hujja, ba wani raɗe raɗi ne kawai da propaganda da ta siyasa da kazafin siyasa wanda kowa ya san is normal. Yawwa, kowa ya san is normal, amma ba abin da hankali zai ɗauka ba ne.
Masanin harkokin siyasa na Jami'ar Abuja, Dr. Faruk Bibi Faruk, ya ce da alamun badakala na ƙara ta gayyara tsarin zaɓe a Najeriya.
Su kansu wanda suke karɓar rashawar ko kuma suke da dama akan murɗa zaɓen, hankalinsu da kansu yana rabuwa, da su kansu suna iya wato tasamma juna su cimma juna, kuma a samu rashin jituwa da zai iya kawo wato ta'addanci a tsakaninsu.
Za a jira sake komawa fagen tattara sakamakon zaɓen da ya nuna ƙarin sa ido da ɗaukar matakan tsaro don kara kwari kowane ɓangare. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Nasiru Adamu El-Hikaya kenan. Wannan shirin yana zuwa muku ne kai tsaye daga birnin Washington DC.
Akan mitoci 19, 31, 49 da kuma 60 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron a jamhuriyar Nijar, za ku iya jin mu a tashar mu ta VOA Africa kan mita 200.5. Bayan haka, a koda yaushe kuke so za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin jin shirye-shiryenmu. Yanzu kuma ga Aisha ta dawo da karashin labaran duniya.
Babban jami'in diplomasiyyar Siriya yana ziyarar aikin kwanaki 3 a Tunisia, inda ake sa ran zai gyara dangantakar diplomasiyya da ƙasar bayan yanke dangantakar diplomasiyya tsakanin su tun shekara ta 2012, bayan da shugaba Bashar al-Assad ya farma masu zanga-zangar kin jinin gwamnatinsa. Ministan harkokin wajen Siriya Faisal Mikdad ya gana da takwaransa na Tunisia Nabil Amar jim kaɗan bayan da ya isa ƙasar a yammacin jiya Litinin. Babu wasu bayanai game da abubuwan da suka tattauna ko kuma jerin abubuwan da Mikdad zai yi a yau Talata da kuma gobe Laraba. Ma'aikatar harkokin wajen Tunisia a wata sanarwa ta ce makasudin ziyarar shine don dawo da dangantakar wato diplomasiya tsakanin ƙasashen. Shugaban ƙasar Tunisia Kais Sa'id a farkon watan nan ya ba da umarnin tura wani jakadan Tunisia zuwa babban birnin Syria Damascus. Daga ƙarshe, ƙasar Sweden tana fata Ankara za ta amince da ita a matsayin mamban ƙungiyar NATO bayan zaɓen da za a yi a wato bayan zaɓen da za a yi a ƙasar a watan gobe. Zuwa yanzu Sweden tana dakon Turkiya ta amince da buƙatar ta na zama mamban NATO. Sweden tana fata zaɓen Turkiya da za a yi nan gaba a ranar 14 ga watan gobe zai sauya al'amura. Sweden da Finland sun gabatar da buƙatar su na zama mambobin NATO tare 'yan makonni bayan da Rasha ta fara mamayarta a Ukraine. Kungiyar ta amince da buƙatar Finland a cikin watan nan, sai dai kuma har yanzu mambobin NATO Turkiya da Hungary sun ki amincewa da buƙatar Sweden.
To madalla, a gaida Aisha Ma'azu da ta kawo mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Har yanzu dai akan takaddamar zaɓen gwamnonin jihar Adamawa, wasu 'yan jam'iyyar PDP a jihar sun yi zanga-zangar lumana domin nuna rashin jin daɗinsu ga hukumar zaɓe ta INEC dangane da ayyana Sanata Aisha Dahiru Ahmed Binani a matsayin wacce ta yi nasara a zaɓen gwamnoni da aka kammala a watan Maris. Sai dai su kuwa 'yan jam'iyyar APC na jihar Adamawa cewa suka yi sun gode Allah da ya ba su wannan nasara, in ji Honorable Salihu Baba Ahmed. Wakilin muryar Amurka Adamawa, Salisu Lado, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Su dai dandazon al'umma da magoya bayan gwamna Ahmadu Umaru Fintiri da na jam'iyyar PDP a jihar Adamawa sun gudanar da wannan zanga-zanga ne na lumana domin kira ga hukumar zaɓe su dawo musu da martaban zaɓen su da aka yi a watan nan da ake ciki. Dr. Suzy Mark Zira, wadda ke zama shugaban mata na jam'iyyar PDP a jihar Adamawan kuma wadda ta jagoranci ɓangaren mata a wannan tattaki na zanga-zangar lumanar, ta yi mana ƙarin bayani tare da ƙarin haske akan dalilan da ya sanya suka fito wannan zanga-zangar.
So mu nuna ma jama'a cewa muna kan jira, muna kan jira, kada mu yarda ku yarda fushin mu ya zai fito. Shine dalilin wannan fita. Babban abin da muke buƙata a hukumar zaɓe ita ce a sanar da wanda ya ci zaɓe. Shine muka so. A sanar ba da bata lokaci ba kuma. A bi gaskiya kuma.
Wata uwa da ta halarci wannan zanga-zanga na nuna goyon bayan Ahmadu Umaru Fintiri da kuma jam'iyyar PDP a jihar Adamawan, Aisha Usman Mai Takalmi, ta ce lallai ilahin hukumar zaɓe mai zaman kanta ya kamata su ji tsoron Allah da su bi gaskiya da kuma ka'ida akan lamarin da ya dace ta hanyar dawa a ci gaba da karɓan ƙuri'u domin ayyana wadda ya lashe sakamakon zaɓe na gwamna a jihar Adamawan.
Dalilin mu mutanen PDP masu haƙuri ne, masu ladabi da biyayya. A gaskiya, gaskiya ta nuna halinta. Zaben nan local government 21, duk yaro ƙarami ya san waye ya ci zaɓe. Amma ana so a nuna ƙarfin hali a ce a sanar a sama ga wanda ya ci. Mu kiran mu, muna kiran INEC da babban murya. Su ji tsoron Allah ne, su ji tsoron Allah, su tabbata sun mutu za su koma ga Ubangiji.
To ko menene ma jam'iyyar APC za ta ce akan wannan batu, duba da cewa wannan zanga-zangar lumanar magoya bayan jam'iyyar PDP ne da na gwamnan jihar Adamawa suka gudanar? Honorable Salihu Baba Ahmed, wadda ke zama tsohon kwamishinan yada labarai a jihar Adamawa, shi kuwa cewa ya yi.
To dama wannan abu ne wanda muke tsammanin shi, saboda ganin yadda a Al'umman Adamawa suka amince da jam'iyyarmu da kuma 'yar takararmu. To don haka ba mu yi mamaki da haka ba. Abu ne wanda dama muna jira tun farko kafin ma mu je ron, muna tsammanin za a yi haka. To amma komai sai lokacin da Allah ya yi, lokacin da Allah ya yi cewa za a tabbatar mata da wannan nasarar da Allah ya bata.
Wannan turka-turkar dai da nuna juna yatsa ya biyo bayan ayyana Sanata Aishatu Dahiru Ahmed Binani a matsayin wadda ta lashe kujerar gamna a tutar jam'iyyar APC a jihar Adamawan. Ita kuwa jam'iyyar PDP mai mulki a jihar ta ce ba za ta lamunci wannan kayan ba, domin ba bi ka'ida na gurin sanar da wannan sakamakon ba. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Adamawa a Najeriya.
A gaida Salisu Lado da wannan rahoton. To kamar yadda kuka ji a labaran duniya, babban hafsan sojin Sudan, Janar Abdul Fattah al-Burhan, da jagoran rundunar kai daukin gaggawa RSF, Janar Muhammad Hamdan Dagalo, sun sanar da tsagaita buɗe wuta bayan ɓangarorin biyu sun shafe kwanaki 4 suna gwabza fada a tsakaninsu, wanda ya sanadiyar mutuwan mutane kusan 200. Bangarorin biyun suna fada ne da junansu a game da jagorancin ƙasar. Dr. Usman Bugaje masanin tarihi ne wanda kuma yake da kwarewa akan al'amuran Sudan. Ya yi wa abokiyar aikinmu Grace Alheri Abdu ƙarin bayani a game da musabbabin wannan rikici.
Na tattauna da wasu suna cikin gwamnati, wasu su ba sa cikin gwamnatin, kuma kila ba sa shiri gwamnatin. So na samu ra'ayoyi da dama, amma hatta a kafofin watsa labaransu suna magana ƙarar cewa gashi ƙasa ɗaya amma sojoji guda biyu. Ma'ana wannan soja, wannan soja, kamar wata ƙasa ce cikin wata ƙasa. To in aka duba da shi wanda yake shine shugaban wannan gwamnatin wucin gadi da aka nada, shi Abdul Fattah Burhan, wanda yake shi soja ne, wato yana cikin tsarin sojoji na Sudan, da shi Muhammad Hamdan Dagalo, wanda aka fi sani da Hemedti. Shi Hemedti shi yake shugabantar wancan tsari na sojojin da ba wato na hukuma ba, wato kamar dai masu zaman kansu, abin da akan ce da turanci militia, wato wasu waɗanda aka ƙirƙiro don wani abu amma ba sa shiga cikin tsarin soja na ƙasa. Amma kuma a wannan gwamnatin da ake tafiya da ita yanzu shine mataimakin shugaban ƙasa. Shi Al-Burhan, dukkan su generals ne ko kuma dai haka dai ake kiran su. Shi General Abdul Fattah al-Burhan shine shugaban abin da ke cema hukumatul intiqaliya, wato wannan gwamnatin wucin gadi. Shi kuma Hemedti, wanda cikakken sunan shi ne Muhammad Hamdan Dagalo, shi ya riƙe mukami na, ko kuma in ce shi ne ya shugabanci sojojin da gwamnati ta kirkiro lokacin Albashir a Darfur da wancan ɓangare na Sudan ta Yamma, inda kin sani an yi shekaru a 'yan tawaye, ko kuma in ce masu son su kwaci kansu ta artabu da gwamnati. To waɗanda shi Himetin shi ne cikin kwamandoji wanda sojojin da aka ƙirƙiro wanda ake ce ma Janjaweed. To shi ne yau da gobe ya yi ƙarfin da ya zama shugabansu shi kaɗai, kuma makaman da ya tara kai ka ce ma sun fi makaman ita kanta gwamnati. Abinda kawai shi bai da shi, bai da sojan ruwa ko sojan sama na jirgin sama. To
Ina wannan matsala ta samu asali kuma menene ya kawo su ga haka? Ana ganin kamar bayan raba Sudan ta Kudu da Sudan ɗin nan za a samu maslaha.
Ai dama ita Sudan, kin san dai ita ce tafi kowace ƙasa Afirka girma kafin a yanke kudu din. Kuma tana da ƙabilu kala-kala, hatta a irin harsuna da ake magana da su. Ban ce da ko wata ƙasa a Afirka mai yawan harsunan su ba. Don ina jin za su fi Najeriya ko kuma za su yi kai ɗaya da Najeriya. Saboda haka wato ƙasa ce wadda take ya mutse da ƙabiloli kala-kala, iri-iri, addinai daban, abubuwa daban, da kwai Larabawa da kwai mutanen Afirka. To a wannan dai matsalar ta samo tushe daga shi kansa Albashir da ya shekara 30 yana mulki.
Yanzu kuma sai shirinmu na noma da abokin aikinmu Muhammad Hafiz Baballe ke shirya mana.
Noma tushen arziki.
Noma tushen arziki, noma sannadi na cigaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin noma tushen arziki wanda ni Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa.
Mu dinga noma tushe na arziki, mu kama noma yaƙi na cigaba. Kar mu manta baya shi.
Shirin noma tushen arziki na wannan makon ya duba batun bayar da tallafi ko bashi ga manoma a Najeriya domin bunƙasa harkokin noma a ƙasar. Abokin aikin Mahmud Ibrahim Kwari ya tattauna mana da wani ƙwararre a harkokin noma a Najeriya wanda ya fara gabatar da kansa kamar haka.
Sunana Dauda Salisu Muhammad. Muna ba da shawarwari, muna yin aiki da NGOs da dama. Muna karɓar contract noma. Sannan kuma muna ba da shawarwari, sannan kuma muna sai da kayan gonan daga kansu iri su chemical da sauransu. So wannan shine fanni na a yanzu, kuma abin da nake kenan.
Batun bunƙasa harkokin noma a Najeriya yana ta kwan gaba kwan baya. Gwamnatoci a matakai daban-daban a tarayya da jihohi sun zo da tsare-tsaren da tallafawa noma. To amma sai ka ga tallafin yaƙin tasiri. Me kake ganin ya jawo tallafin da gwamnatoci suke wa noma na tsare-tsaren baiwa manoma abubuwa na aikin noma ko kuɗin rance ko lamani, kuma a ƙarshe ka baya tasiri?
Gaskiya mu ganau ne ba jiyau ba ta kowane fanni. Muna tare da manoman nan, sannan muna tare da kuma manyan waɗanda suke karɓo abubuwan nan daga gwamnati. Tabbas gwamnati tana bakin ƙoƙarinta a yanda ta ce, tabbas tana bayarwa. To amma ta bi hanyar da ya kamata? Shin abu tallafin nan da take ba wa manoman nan yana zuwa hannun manoman directly ko baya zuwa? A'a, ko kuma yana zuwa ɗin adadin da ya kamata a ba su ana ba su ko kuwa ba a ba su? Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da abin yake abin nan fuskanta daga ciki, manoma ke fuskanta daga ciki, daga hannun ƙalubale daga ciki.
Kalubale.
So za ka ga gwamnatin ta bayar domin ƙungiyoyin manoma ne daban-daban, kuma ta kowace ƙungiya, irin ƙungiyar manoman shinkafa ne, ƙungiyar manoman shinkafa, auduga ne, masara ce, dawa ce da sauransu. Duka ana yin bakin gwargwado dai wanda ba a rasa ba. To akwai mu kuma daga ɓangaren mu manoman, gaskiya akwai almundahana a nan. Kamar ya, saboda za ka ga idan tallafi ne na dindindin na aka bayar, za a daƙile kowa, za ka ga ya kira nasu ya bayar. Idan kuma aka ce dawo da kayan za a yi, to za ka ga ta hanyar da ya kamata a bi shine normal, za ka ga an ce za a bi ƙungiyoyin manoma. Kowace ƙungiya ta manoma akwai shugaba. To wannan shugaban shi ya san suwaye manoma. Saboda haka zai kawo sunaye da adadin hectare da za a rarraba musu. To sai a ba su. Sai kaga suna complain cewa kayan nan ba su zo musu ba. So gaskiya akwai sanda muka je raba wa manoma kaya, mu da kanmu mun gaya wa wasu masu bayarwa a raba cewa mu da muke ciki harkar noman nan, mu ya kamata ku karɓi shawarar mu. Shawarar mu ita ce, yanzu ana gab, misali yanzu ana gab da faduwar damuna. So ya kamata a ce manomi in dai za a bashi kuma so ake yi noman, to kayan akalla su zo hannun shi akalla wata 2 ko wata 1 kafin faduwar damuna, domin kaga shi ya san lokacin da ya kamata ya yi. To amma ka duba dan Allah,
Yana kana magana jinkirin ma samar da kayayyakin ga su manoman baya zuwa da wuri.
yauwa, akwai wannan jinkirin shi ma. Ka gani baya zuwa, saboda haka abin yana daƙilewa. Sai kaga ana gwamnati za ta ce tana ba da kaya, amma ya ba ta ganin abin a ƙasa.
Batun rashin ba da kaya akan kari shi ne matsala. Misali mu ɗauka ita ce matsala ta farko. Ta bifa.
Ta biyu ita ce cewar misali manomi yana noma hekta 5, ƙaramin manomi, an zo an bashi kayan hekta 1. To shi kuma bai da kuɗin da zai noma wancan hekta 5 ɗin. Sannan kuma misali a hekta ɗayan nan ya kamata a ce an bashi taki NPK kamar buhu 6, a bashi yuriya kamar buhu 3. To sai aka zo aka zaftare NPK nan buhu 6 da ya kamata a bashi, an bashi da yawa, kaga an bashi buhu 4, yuriya kuma sai a bashi buhu 1. Haka chemicals da ya kamata a bashi 4 liter ko 3 liter per hectare, sai kaga an bashi 2. Ka gane? Duk wannan abubuwan sai ya si zai je ya san yadda ya yi.
Ya samu ya harhaɗa hekta ɗayan nan ta samu ta gamu, balantana kuma hekta 5 da ya kamata ya yi. Sannan na ukunsu shine fa zai yi tunanin fa cewa dole zai mai da wannan kayan. Mai da kayan nan fa da zai yi, an mai lissafin buhu 6 ɗin nan da aka bashi na NPK fa a cikin abin da zai mayar, alhalin kuma buhu 4 aka bashi. Zai mai da kuɗi buhu 3 na yuriya, alhalin buhu 1 aka bashi. Ka gane? To sai ka ga wannan yana discouraging ɗin manomi da cewa shi yana karya gwiwar manomi cewa ni ba ma zan je na karɓi wannan bashin ba gaskiya.
Yana karya gwiwa yana da. To amma menene ya jawo misali ba adadin kayayyakin baya cika, maimakon 5 sai a ba da na hekta 1?
Yawwa, to wannan abu ne da za mu dube shi ta fuska biyu. Amma hanga in dai za mu yi kowane juna adalci.
Shin da dai ku ai a matsayin ku na ƙwararru kuna tsakanin manoma da kuma hukumomin gwamnati da suke raba wannan kaya ko suke samar da wannan kaya misali.
Masu sauraro, a nan za mu dasa a cikin wannan shirin namu, idan Allah ya kai mu makon gobe za mu kawo muku ci gaban tattaunawar. Yanzu a madadin kwararre kan harkokin noma Dauda Salisu Muhammad, kuma wakilin a Kano Mahmud Ibrahim Kwari, sai kuma Julie Leathers Gresham da ta taimaka ta haɗa mana sauti da ba da umarni. Ni Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku daga nan sashin Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Kar mu manta baya shi ne
To masu saurari, yanzu kuma sai ra'ayoyinku da kuke aiko mana ta hanyar imel.
Ra'ayi na farko ra'ayinka ne, Sanusi Madatai da Magaram. Kace rudani da ke ci gaba da dabaibaye zaɓen jihar Adamawa wanda ba a kammala ba sakamakon da baka da baturen zaɓe ya yi na ayyana sakamakon zaɓen gwamnan. Muna fatan gaskiya ta halinta, domin dai duk inda mai gaskiya yake, Allah yana tare da shi. Ra'ayi na gaba ra'ayinka ne, Nasiru Kainuwa Hadejia. Kai ko cewa kai neman yafiya da Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya yi daga wurin Kanawa, a gaskiya hakan ya yi daidai, domin mutum azazi ne, tara yake bai cika goma ba. Daga ƙarshe nake kira ga Kanawan Dabo da su yafe masa, domin duk wanda ya yafe ma wani, Allah zai yafe masa kurakuransa.
To, kafin mu karkara shirin namu, ga Aisha nan ɗauke da takaitattun labarai.
To a taƙaice, Amina, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya buƙaci shugabannin ɓangarorin Sudan masu faɗa su tsagaita wuta bayan da alƙalman waɗanda suka mutu ya tasamma 200. Ministocin wajen ƙasashe wato G7 sun yi alawadai da yaƙin Rasha a Ukraine, sannan sun bayyana buƙatar da ke akwai na samun zama da China domin tattauna batun kalubalolin da suka addabi duniya yayin da suka kammala ganawarsu a yau Talata a Japan. Rasha ta ce a yau Talata shugaba Vladimir Putin ya ziyarci yankunan Ukraine da suka hada da Kherson da Luhansk, inda ya samu rahotanni daga kwamandojinsa. Fadar Kremlin ya fitar da wani bidiyo inda Putin yake faɗa wa kwamandojin nashi cewa yana da mahimmanci ya ji ra'ayoyinsu kuma a samu musayar bayanai. Babban jami'in diflomasiyyar Siriya yana ziyarar aikin kwanaki 3 a Tunisia, inda ake sa ran zai gyara dangantakar diflomasiyya a ƙasar bayan yanke dangantakar diflomasiyya tsakanin su tun shekara ta 2012, bayan da shugaba Bashar Assad ya farma masu zanga-zangan kin jinin gwamnatinsa. Ministan harkokin wajen Siriya Faisal Mikdad ya gana da takwaransa na Tunisia Nabil Amar jim kaɗan bayan da ya isa ƙasar a yammacin jiya Litini. Babu wasu bayanai a game da abubuwan da suka tattauna ko kuma jerin abubuwan da Mikdad zai yi a yau Talata da gobe Laraba.